الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، ine muku wasici da kaina da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin jin tsoron Allah shine mafi alhairin guzuri, mafi falalar tattali da mutum zai yi, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce: "Wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa." Ku yi riƙon guzuri, domin babu guzuri wanda ya kai alhairin abin da ya shafi jin tsoron Allah. Ya ku musulmai, abin da huɗubar mu take magana a yau tana magana ne akan wata ƙima, wani abu mai daraja daga cikin ƙiyam, wato alamomi na addinin musulunci masu daraja, kuma rukuni wanda yake tabbatacce daga cikin rukunan da ake gina al'umma da su, ake gina ɗaiɗaikun mutane da su, ita ce amana. Amana ba ta kasance amana da ta shafi dukiya kawai ba. A baka amanar dukiya ka mayar, a ce kai wane yana da amana, ko kuma a baka ajiya ka mai da ita yadda aka baka, sai a ce wane yana da amana, wadda an ka bashi ajiyan nan ko taɓa ta bai yi ba. Lalle waɗannan suna cikin manya-manyan amanoni, amma mu sani ba su kaɗai ne kamar yadda mutane suka ɗauka ba, ba su kaɗai ne amana ba. A'a, ita amana addini ce, amana kyakkyawan halaye ce, amana manhaji ce ta rayuwa baki ɗaya. Bi ma'ana ba wuri biyu kawai ake samun amana ba. Amana ta tattaru wurare daban-daban waɗanda suke masu muhimmanci. Idan ya zan bawa baya ba da amana addininsa, ko da yana ba da amanar dukiya, yana ba da amana ajiyar da aka ba shi, to har yanzu ba mai amana ba ne. Bal ma hiya ita ce mafi muhimmancin amana. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka a wannan rayuwar ta duniya ba don komai ba sai don ka bautata masa. Ya yi amana da kai. Inna aradana amanata ala samawati wal ard. Allah maɗaukin sarki ya ce mun gitta amana, mun gitta abin nan ga al'umma, ga halittoci baki ɗaya, suka ce ba su iyawa. Sai ya zama na cewa mutum da aljani suka ce su sun ji sun gani. Don haka amana ce muka ɗauko daga wajen Allah. Don haka sai mun ba da amanan nan muka cika cikakkin masu amana. Domin Allah ya ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin." Allah maɗaukakin sarki bai halicci mutum da aljani ba sai don su bautata mishi. To, ya halicce su da sharaɗin idan suka zo su bautata mai, sai suka kasance ba su bautata ma Allah ba. Kaga ba su zo da amana ba. Don haka addinin musulunci amana ne. Kyakkyawan halaye shi ma amana ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi hasan bi tafahhusi ulama'il hadis, da tabbaci na malamai na hadisi, sun ce hadisin hasan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Hurimatin naru ala kulli hayyinin layyinin sahal ala nas." Wuta ta haramta ga kowane irin mutum wanda ke da sanyin hali, wanda ke da tausayi, wanda ke da kyakkyawan ɗabi'u, to Allah ya haramta jikinsa daga wuta.
Amma yanzu in mutum ya zama mai kaushi, sai a ce kai wala wala, har ma alfahari mutum ke yi, in ba zama musu haka nan ba, wallahi ba su bari na in zauna lafiya. A gana ko ba haka ba? Don haka sai ya ɗauki kaushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki ya ce masa: "Walau kunta fazzan da galizal qalbi lam faddu min haulika." Da ka zan mai kaushin zuciya, mai tsauri, mai haɗa, mai hasala, mai yawan haɗa, to lam faddu min haulika, da duk sun wace. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi kowa zama mai sanyin hali. Don haka shi ma amana ce, domin Allah Maɗaukakin sarki baya son kana ɓata ma halittarsa rayuwa, kai ta musu faɗa, kai ta gaggaya musu maganganu waɗanda ba sa jin daɗinsu, ƙila don wata ragowa ko don tuna addini, su sai su ƙyale ka. Don shi na ake son kowa ya zama mai sassautaccen hali, mai sanyi. Ba an ce kada ka fasa neman haƙƙinka ba, amma ka bi shi bisa ga cold war, sanyayyen faɗa, ba ta hito na fito ba. Allah maɗaukin sarki bayan Allah yana cewa haƙiƙa Allah yana horon ku ku ba da amana zuwa ga ma'abutanta. Amanan nan ta ƙunshi amana ta addini da bauta. Allah ya umarce ka kai sallah, ya umarce ka kai zakka, ya umarce ka kai hajji, ya umarce ka ka sadar da zumunta, ya umarce ka kai da'a ga mahaifaiye. To duka wannan amana ce, ka bayar da ita. Idan baka bayar ba, Allah zai tambaye ka ranar alkiyama. Akwai amana ta kalma da halshi. A Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce ma wani sahabi nasa, da sahabin ya ce, "Ya Rasulallah, shin ko ana kama mu ne da abubuwan da muke faɗa da halussanmu?" Shine Annabi ya ce masa, "Sakilatka ummak." Wato wannan kalma, idan ka ɗauki fassarar ta ga Larabci, tana da kamar zagi. Idan ka ce ka yi mata word to word translation, za ka ga ta ba da ma'anar zagi, amma kama ana cewa kai gahara can, ba haka abin yake ba. Shi a sakilatka ummuka. Amma in za ka fassara shi, sakilatka ummuka, uwarka ta yi wadinka, da a ce ma uwarka ba ta haihe ka ba wannan maganar da ka faɗa, amma kuma ba ita usulubin ke nufi ba. Don shi na sai an san Larabci sannan za a sanin Musulunci. Kai, Annabi ya ce kai ha, kamar yadda Bahaushe ka ce kai gafara can, ba haka abin yake ba. Wa hal yakubbu nasu ala manahirihim illa hasaidu alsinatihim. Annabi ya ce mishi, ai babu abin da ke halaka mutane face girbe-girben da halussan suke yi, su faɗi banza, su faɗi yofi. Don haka wannan ma amana ce. Ka kama cin naman mutum, giba, wanda in yana gaban ka baka iya faɗin haka nan. Don haka wannan ma amana ce wadda muna wasa da ita ƙwarai. Sai mutum ya je majalisa ta shan shayi, a sa mishi shayi da buredi da ƙwai, yana sha yana faɗi banza faɗi yofi. To duk abin ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Haka nan akwai amana ta wazifa, amana ta wurin aiki. An ɗauke ka aiki, gwamnati ta ɗauke ka, sai ka ce ai shugabannin ga suna nan suna zaluntar mu, kwasa kuɗin mu suka, ai ba sai na tafi wurin aiki ba. To in ka ce ba sai ka tafi wurin aiki ba, wance ya ce ba sai ya tafi ba, shi ma wancan ya ce, ita ma wancan ta ce, sai a taru duk ƙasar ta zan collapse, an cuci al'umma baki ɗaya. Don haka duk aikin da mutum aka ɗauke sa, amana ce ya ba da shi, kai ya damu da kowa, alaƙar da a tsakaninsa da Allah ya gyara ta. Idan baka je ba, ko an biya ka kuɗin nan, ka biya su yawmal ƙiyama. Don shi na kamata kunu yuwalla alaikum, yadda kun ka kasance haka nan za a zaɓo waɗanda na hiku.
Kaushin zuciya sai a ba su mulki. Ba ka zuwa wurin aiki. An ka ba da kuɗi, an ka ce a raba, ga yanan ku biyar ku raba. Wannan da an ka ba da ya diba, ya diba, ya diba, sai ya ce to 5,000 na, bari ni in uku sai in raba musu naira 500 500, in ce su an ka samu. Shi dai ya yi ƙwaruwa, ya ɗibi mai yawa. Ce an kai a raba daidai dai, kowa dubu dubu, tunda ku biyar kuke. Mu gane wannan. Haka nan akwai amana ta karantarsuwa da amana ta sanarsuwa. An ɗauke ka wurin karantarsuwa, lecturer ne kai kamar ire-irenmu, ko mallamin sakandire ne kai, ko mallamin firamare ne kai, to ka tai wurin aiki kuma ka karanta, ba ka tafi ɗaya ba ka zauna. A'a, ka ba da laccan nan wadda take. Da yake su lakcarori suna iya su canza, amma laccan nan da an ka baka, in lacca ta UG3, UG4, UG5, UG kaza an ka baka, to tsare musu dai ka yi musu cikin sati wadda an ka ce. In ba haka nan ba, wallahi sai ka biya su amama Allah. Su taru ɗan sai ka ɗai kama ganin yan UG3, UG4, UG5 sun tau sun ci kwalaka. Babu wanda za ka yi. Daɗa bale sakandare da adda yawa. Ba ka zo karantarsuwa ba, yaran ranar alkiyama su ce an ba ka amana karantashe mu ka ƙiya. Yau ka biya mu haƙƙinmu inda babu shi. Don haka ba wajen ba ka kuɗi ɗaya a ce wane wane aje muna su har lokaci kaza ka ba suwa ba, ba shi ɗaya amana ba. Kowa yana zagaye da amana. Haka nan akwai amana ta hukunci, ta zama shugaba. An baka ciyaman ne na local government, ko an baka kansila ne, ko an baka kwamishina ne, ko an baka zama gwamna ne, ko an baka zama minista, ko sanata, ko representative, ko kuma ɗan majalisa na jiha, ko kuma shugaban ƙasa baki ɗaya. To wallahi sai an tambaye ka. Amanan nan da an ka baka ranar alkiyama, in ka yi ta daidai ka wuce aljanna, in baka yi ba a sa maka maruruwa, a ɗaure ka, a gargaɗa ka zuwa wutar jahannama. Allah shi kare. Don haka mu yi kare, mu yi taka tsantsan rayuwarmu baki ɗaya haka take a cikin gidaje. Allah maɗaukin sarki ya arzita ka da aure, wani yana can bai samu ba. Allah maɗaukin sarki ya arzita ka da 'ya'ya, wani yana can kowace irin hanya, kai wani har tsafi ma yayi don ya samu ɗiyan bai samu ba. Kai Allah ya baka, to ka tsaya ka kula da tarbiyyar su, ka tsaya ka yi adalci tsakanin su, kar ka ɗauki Garba ka fifita shi akan Ɗanladi ko Abubakar ko Siddiƙu, ka ce shi kaka so, shi ɗaya ɗanka, abubuwan da duk yake buƙata su za ka yi mishi, sauran ɗiyan ka bar su kal mu'allaquna. Haka nan matanka, haka nan wato hadisin nan na Annabi jami'i ne, mami'i kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Allah shi arzita mu da tsare amana. Allah ka ruha mana asiri, ka agaje mu. Allah ka agaje mu kada ya zama mu yi biyu babu. Allah ka agaje mu ka sa kada mu yi biyu babu. Allah ka sa muna da rabon samun aljanna kuma ta Firdausi. Allah ba bakin komi take gare ka ba ya Allah. Baiwarka ce, bayinka muke, mu ba buƙata muke zuwa gare ka, mun huskanto zuwa gare ka. Allah ka biya muna bukatocinmu, ka sa mu cikin rahamarka. Allah ka tsare muna ƙasar nan. Allah ka tsare muna ƙasar nan. Allah ka kare muna wannan ƙasa tamu ta Najeriya daga kowane irin bala'i. Allah ka kawo muna ceto, ka sauƙaƙa muna. Ga yanan ɗauke mutane ɗaya ake yi, ana ƙoƙari tsakani da Allah. Idan kana bibiyan labarai, sojojinmu suna iyakacin ƙoƙarinsu. Illai kasancewa yaƙi ne na sunkuru wanda ba a yi daular da kai tsaye ta ci nasara a kai ne ba. In ya zan cikin al'umma ya zamana cewa ƙila ɗan ta'adda guda ne sun kai su 1000, shi na ake son a kamo. To ba a cewa duk a kashe sauran waɗannan a kai ne. To irin wannan yaƙin ne muke tunkara yanzu. Allah kai da adda iyawa, ka shiga muna cikin al'amarin wannan ƙasa. Allah kada ka bari ta waƙe. Allah kada ka bari ta waƙe. Allah masu yi mata zagon ƙasa na cikin gida da na waje, Allah ka san su.
Allah kai muna maganinsu. Allah kada ka ba su nasara. Allah kada ka bari mu yi kunya ya rabbal alamin. Allah kada ka maishe mu irin ƙasar Sudan. Allah kada ka bar mu irin ƙasar Sudan da inda irin Siriya ta hito. Ka ga sadda muna Sudan, Siriya, yarinya ta yi kyawu har ta gaji son ko waƙin wanda ya rasa mata ta manya-manyan mutane, tana kuka saboda talauci. Yaƙi don shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi kada la ta tamannau liqa al'adu, kada ku yi fata haɗuwa da maƙiya wajen yaƙi. Yaƙi bala'i ne. Allah ka tsare mu na ƙasar ga daga bala'in yaƙi. Allah ka kare mu. Allah ka yi muna maganin 'yan Boko Haram ɗin ga da 'yan ta'addan ga da 'yan Lakurawan ga da 'yan kidnapping ɗin ga da 'yan fashi da kowane miyagun mutane. Ka dibi Kano, wata mata da ita da 'ya'yanta gaba ɗaya an shiga an kashe su kuma cikinmu. Ina wace irin al'umma mun ka kasance rashin imani? Shi in ita ta yi maka laifi, ya rafa ƙananan yara, ta yaya za a yi al'ummar da ake samun irin waɗannan mutane cikinsu su samu nasara? Wanga irin rashin imani. Wallahi ya kamata mu gyara zukatanmu. Ka dibi ƙananan yara waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma tunsaru hazihi al'umma bi da'ifiha. Daga ciki ya ambaci ƙananan yara. Bai da laihin kowa, bai da laihin, duk da mahaifayye ne ma bai san ciwon kansa ba, ba a aza mishi alƙalami ba, in yana da haƙƙi na uwayensa, uwarsu da ubansa. Amma ka su ka kashe shi. Allah ka agaje mu, ka yi muna maganin yanayin da muke ciki wannan ƙasa. Allah ka yi muna rahama, Allah ka tausaya muna, Allah ka tausaya muna ba don halayenmu ba. Allah kada ka kama mu da laihukukan wawayen da ke cikinmu. Allah kada ka kama mu da laihukan wawayen da ke cikinmu. Allah kada ka kama mu da laihukan azzalumman cikinmu. Allah ka tausaya muna don rahamarka. بجاه وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أقيموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله خير زاد وأفضل عدة، فتزودوا فإن خير زاد التقوى. أيها المسلمون، حديثنا اليوم في هذه الجمعة المباركة عن قيمة عظيمة من قيم الإسلام، وركن راسخ من أركان بناء الفرد والمجتمع، ألا وهي الأمانة. وما أدراك ما الأمانة؟ الأمانة ليست مالا فقط ولا وديعة ترد فحسب، بل هي دين وخلق ومنهج حياة. قال الله سبحانه وتعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. والأمانة أيها المسلمون تشمل أمانة الدين والعبادة، أمانة الكلمة واللسان، أمانة الوظيفة والمسؤولية، أمانة التعليم والإعلام، أمانة الحكم والقيادة. وقد عظم النبي صلى الله عليه وسلم شأن الأمانة فقال: لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا دين لمن لا عهد له. أيها المؤمنون، ما انتشر الفساد في المجتمعات، ولا ضاعت الحقوق، ولا ضيعت الثقة بين الناس إلا حين ضاعت الأمانة، وحين قدمت المصالح الشخصية على الحق والهوى على الشرع. ومن علامات قرب الساعة كما أخبر الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، تضييع الأمانة. قيل: وكيف إضاعتها يا رسول الله؟ قال: إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظروا الساعة. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى، وقفوا هم إنهم مسؤولون كما قال الله سبحانه وتعالى. فكل واحد منا مسؤول كما ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فكل واحد منا مسؤول. الإمام مسؤول في رعيته، وهنا ليس إمام الذي يقود الناس في إمامة صلاة الجمعة أو صلوات الخمس أو باقي الصلوات، بل هذه الكلمة جامعة ومانعة وشاملة لجميع الإمامة. هذه الإمامة تشتمل الإمامة في المسجد، وتشمل الإمامة في الرعية، في الدولة، وتشتمل الإمامة في البيت أيضا. فالأب إمام في بيته وهو مسؤول عن هذا يوم القيامة، والمعلم في فصله. فلا تغتروا بأن يقال هذا إنما هذه الخطبة تتحدث حول الأئمة فقط، لا، حتى المعلم في فصله فهو مسؤول أمام الله يوم القيامة عن كيفية إدارة فصله. هل عدل لأهل فصله؟ هل عدل لطلاب الفصل؟ هو مسؤول أمام الله. والموظف في عمله، هل أنت تحضر في الدوام في العمل مبكرا؟ هل أنت تحضر في مكان وظيفتك كما أمر الله سبحانه وتعالى؟ أم أنت تحضر اليوم وتغيب غدا؟ وهذا الراتب الذي حصلت عليه فإنه مسؤول أمام الله سبحانه وتعالى. والكاتب في قلمه، الكاتب إذا كنت تؤلف الكتاب أو كنت تصنع كأنك محام، أو كنت يعني أنت من ضمن الصحائف، أنت تعمل كأنك الذي يعمل في الصحيفة، في الجرائد، وهو عمل مهم جدا في المجتمع، لأن الصحيفة أو الصحائف بهذا العمل في هذه الأيام أو في هذه الأزمان ويؤمل به فيكون كأنه حرب العقل. فلذلك لا بد للمجتمع المسلم أن يكون عندهم من يتولى هذه الوظيفة، ألا وهي وظيفة الصحائف، أن تكون صحفي مهم جدا، الذي نسمى باللغة الإنجليزية journalism. لا بد أن تؤدي ذاك الأمانة، فتنقل الخبر كما هو، فتؤديه كما هو، فلا تزيد ولا تنقص. لكن كثيرا من عمال الصحيفة اليوم لا حول لنا ولا قوة، إنهم يعكفون فيغيرون الأخبار، فيغتر المجتمع، فيأخذ ما لم يكن صحيحا في الأخبار. وهذا والله أمانة عند الله سبحانه وتعالى، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وكذلك المتكلم في كلمته، لا تمشي إلى نادية من النوادي تتكلم بأي كلام شئت، فهذا الكلام مسؤول أمام الله. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. إذا قلت هناك شيء حصل في حارة كذا، ونقلت الخبر لزملائك الحاضرين بغير ما كان أو لم يكن صحيحا، فإن ذاك الخبر مسؤول أمام الله. لذلك فعلينا أن ننقل الأخبار ونتكلم بما هو ثابت وراسخ وصحيح. الصدق من الإيمان، والصدق له عنوان، وبه الأيام تطيب، وبه يسمو الإنسان. فأدوا الأمانة، فأدوا الأمانة تصلح أحوالكم وترفع درجاتكم، ويبارك الله سبحانه وتعالى في أعمالكم وأعماركم. ثم عباد الله، صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. فقال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أصلح أحوال المسلمين وردهم إليك ردا جميلا، واجعلنا من أهل الأمانة. اللهم اجعلنا من أهل الأمانة والصدق. اللهم اجعلنا من أهل الأمانة والصدق. اللهم اجعلنا من أهل الأمانة والصدق يا رب العالمين. واحفظ بلادنا، واحفظ بلادنا يا رب العالمين وبلاد المسلمين من الفتن ما ظهر منها وما بطن. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.